Da constitution ya bamu. Kuma constitution ittifaki ne, kuma yarjejeniya ce, kuma yana gudana ne akan siratul uqala. In kana neman sanadi wanda ya inganta tsarin mulki, to sai in ce maka sanadoji ne ba sanadi. Amma aya ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud mutlaq aljam'ul mu'arrafu bil lam. Amma usul siratul uqala, akwai wanda suka kun san siratul uqala, wato sirar masu hankali, a ammu min al mutadayyinin wa ghairihim. Siratul uqala ba ta kallon masu addini ko ba masu addini ba, uqala bima hum uqala. Yau ku gane wannan fa, yau ku gane wannan. Wasu malamai suna cewa siratul uqala din dole ta zama ta cika sharadi guda biyu. Ta zama cewa a malaman shi'a, ina gaya muku wani a cikin da'irar gidan shi'a, suna cewa siratul uqala kafin ta inganta, na farko sai akwai imam ɗin zamanin a lokacin sirar, sannan na biyu a iya fahimtar zartarwar shiga sirar ta hanyar yin shirun shi. Kun bi ne? Kun bi ne? Zan ɗora ne fa akai, kun bi ni ko ba ku bi ni ba?
Na'am, sai akwai imam ɗin zamani, kuma sai akwai dalili akan yin shirin shi.
Yes, sai akwai takrir ɗin shi, wanda takrir ɗin wannan ta ina za a gano shi? Ta hanyar shiru. Wannan kuma takrir ɗin shi ne zai mai da sira ɗin ta zama mumzatan, ta zama ta zartu. To akwai ra'ayi biyu. Idan ka ɗauka cewa wa'annan sirorin na ukala wa'anda imam a imma da suka rayu a lokacinsu suka yi takririnsu ta hanyar yin shiru a kan gudanarsu, su wa'annan ba masadik ba ne na tabbaka ka'idan sira. To sai ka ce a yau duk sirar ukala ba za ka iya zartar da ita ba da wannan asalin. Amma idan ka tafi kamar yadda mu muka tafi a Sayyid Haidari da sauran malamai masu yawa suka tafi akan ce a'a, wa'annan sirorin na masu hankali wa'anda a imma ɗin zamanin suka zartar ta hanyar takriri wanda aka ga fahimce shi ta hanyar shirinsu, masadik ne juz'iyya wa'anda aka yi suka ɗabbaka sirar a kai. To kenan duk wata sira da ukala suka yi ittifaki a kai a yau, ita ma ta zama mumzatan, saboda ita ma misdak ce daga cikin masadik. Wanne ka ɗauka?
Ya kusa.
Wanne ka ɗauka? Yanzu mun shiga ajin usul.
Saboda
In baka sani ba, su khabarul wahid ne, hujjatu khabarul wahid da irin su ruju'ul jahil ila alim da kaza kaza da sauransu, duka wayannan gabaki ɗayan su menene dalilin su? Sira. Saboda haka in ka rusa wannan, zaka rusa wadancan kenan. Ya aka yi na shigo cikin wannan basan?
Eh, kana magana akan yancin nan. Kana da yanci? Kana da yanci akan ka faɗi wannan abin da kake.
Ka kusa da gaske ne, ba wai ban san daga yanzu ci gaba, ka kusa ka kai daidai, ka ɗauki hanya daidai, siratul mustaqim ka ida.
Ka ce kana da manya-manyan abin da kake da, sai ka kawo ya ayyuhal ladina amanu awfu bil al-uqud. To daga nan sai ka
Lala, akwai wani mataki halaka a cikin silsila din wanda ka tsallake. Zai magana.
Cewa kai kana da inalienable right, sannan kuma kana da
As a bona fide citizen na Nigeria wanda constitution ya bani, tsarin mulki ne shine nake ce maka. To in ka ce tsarin mulki daga ina ka samu ingancin shi, sai in ce daga sira da farko, na biyu kuma ittifaqiyya ce wadda kuma Allah ya umarce mu akan mu cika alƙawarori wanda muka yi. In kana son bakin na shari'a, to akwai bakin ba iyaka akan wannan matsayar, akan iyaka fahimtar mu.
Kun gane ni? Kun samu bakin yau? Kuna ji na? To kun ga Sheikh akan wannan.